An samu raguwar hauhawar farashi zuwa kaso 14.34 cikin ɗari duk da irin tsare-tsare masu wahalar gaske, inji shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Muna roƙon ku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu sannan hankali har zuwa ƙarshen sa domin ku ji yadda shugaban ƙasa ya bayyana yadda farashi yake ci gaba da sauka a Najeriya. Ya kuma bayyana cewa duk da irin tsare-tsare masu wahala da suka ɗauka, ana ci gaba da samun sauƙi tare da kuma tattalin arzikin Najeriya na bunƙasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce an samu raguwa hawa farashin kayayyaki zuwa kaso 14.45 cikin ɗari a watan Nuwamba daga kaso 24.23 cikin ɗari a watan Maris. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne a yayin gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2026 a gaban zaman haɗaka na Majalisun Najeriya a ranar Juma'a. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito cewa an yi wa kasafin kuɗin take da "Kasafin kuɗin ƙara bunƙasawa, sabunta ƙoƙarinmu da rabon arziki ga kowa." Shugaban ƙasa ya ce yana samun ƙarfin gwiwa ganin yadda sauye-sauyen da gwamnatinsa ta kawo sun fara haifar da ɗa mai ido. Ya ce tattalin arzikinmu ya bunƙasa da kaso 3.98 cikin ɗari a rubu'i na uku na shekara ta 2025, sama da kaso 3.86 cikin ɗari na rubu'i na uku na shekara ta 2024. Hauhawar farashin kayayyaki ya ragu cikin watanni 8 a jere, inda aka rawaito saukar farashi zuwa kaso 14.45 cikin ɗari a watan Nuwamban shekara ta 2025 da muke ciki, daga kaso 24.23 cikin ɗari a watan Maris ɗin shekara ta 2025. An samu daidaituwar farashin abinci da na makamashi, tsauraran harkokin kuɗi, wato tsaurara harkokin kuɗi da inganta tsarin, kuma muna sa ran farashin kayayyaki za su ci gaba da sauka daga shekara ta 2026. Shugaban ƙasa ya ce an kyautata harkokin samar da mai ta hanyar inganta tsaro da amfani da kayayyakin fasaha da kawo sauye-sauye a ɓangaren. Ɓangarorin da ba na mai ba sun samar da kuɗin shiga sosai. Masu zuba jari sun samu ƙarfin gwiwa kamar yadda muka gani a harkokin shigo da kuɗi da samun ƙarfin gwiwa ta kuɗi wajen gudanar da ayyuka da haɗin kai da ɓangarori masu zaman kansu. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa kuɗin asusun Najeriya na ƙetare ya ƙaru da sama da shekaru 7 baya, inda ya kai a yanzu dala biliyan 47 a watan Nuwamba. Waɗannan sakamakon ba kawai sun faru ba ne, suna nuna irin namijin ƙoƙari da muka yi wajen bullo da tsare-tsare masu wahalar gaske. Aikinmu shine ƙarawa kan waɗannan nasarori ta yadda ɗaiɗaituwar al'amura za su zama nasara ga kowa, in ji shi. Kuma sauraron, me za ku ce dangane da waɗannan kalamai na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu dangane da hauhawar farashi da kuma samun ci gaba da aka yi, musamman kan bunƙasa tattalin arzikin Najeriya, kamar yadda ya bayyana, duk da tsare-tsare masu wahala da gwamnatin nasa ta ɗauka, ana samun ci gaba? Idan ba ku manta ba, jim kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya janye tallafin man fetur, wanda daga nan ne fa aka fara shiga matsaloli a Najeriya. Amma daga baya dai farashin kayayyakin abinci ya sako, na wasu ma kayan masarufin ma ya sako. Yanzu haka kuma shugaban ƙasa ya ce an samu ƙaruwa a tattalin arziki.